Manyan ƙasashen duniya sun yi kiran haɗa hannu domin yaƙi da cutar Ebola. Shugaban Amurka Donald Trump ya gode wa shugabannin China da na Rasha bisa nuna halin dattako kan yaƙin Iran. Cristiano Ronaldo ya bi sahun Lionel Messi wajen fitowa gasar, wato karo na shida na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya G7 sun yi kiran haɗa hannu da wato haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙi da cutar Ebola da ta ɓarke a baya-bayan nan. Shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce batun kariyar lafiya batu ne da ya shafi kowa da kowa. Adadin mutanen da suka rasu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a sakamakon cutar sun doshi mutum 200. Hukumar Tarayyar Turai a yau Laraba ta ce tana tsara shirin tallafi na euro miliyan 493 na gudunmawar jin kai don shawo kan cutar da ta yaɗu a baya-bayan nan a lardin Ituri a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wannan mataki na zuwa ne kwana guda bayan da taron kolin shugabannin ƙasashen duniya masu cigaban masana'antu G7 da ya gudana a Faransa ya kiran samar da wani jadawali na haɗin gwiwa don tunkarar annobar, tare da yaba ƙoƙarin Amurka da ƙungiyar Tarayyar Turai da sauransu. A baya bayan nan gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a jiya Talata ta tabbatar da mutane 837 da suka kamu da sabuwar ƙwayar cutar, yayin da 196 suka rasu, 29 daga cikinsu cikin sa'o'i 24. Shugaban Amurka Donald Trump ya gode wa shugaban China Xi Jinping da na Rasha Vladimir Putin bisa abin da ya kira halin dattako da suka nuna a yaƙin Iran. Ya faɗa hakan ne a taron manema labarai a daura da taron G7 a Faransa. Yana mai cewa shugabannin biyu ba su nuna karkata ga wani ɓangare ba. A waje guda kuma, shugaban na Amurka Donald Trump ya ce tabbas sun aike da kwafin yarjejeniyar da aka cimma da Iran ga Isra'ila don kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya, sakamakon rahoton da suka fito na takaddama tsakaninsa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Trump ya nana da cewa yana da kyakkyawar dangantaka da Netanyahu, amma kuma yana nan akan bakarsa na sukar lamirin da yi masa a taron G7 kan yaƙin da yake yi da Hezbollah a Lebanon. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana damuwa da yiwuwar samun ƙarin tashin hankali tsakanin Isra'ila da Lebanon, inda ya kiran kai zuciya nesa. Ya ce sun fahimci damuwar Isra'ila kan tsaro, amma bai kamata lamarin ya ta'azzara ya karaɗe makwabtan ƙasashe ba. To, labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Cristiano Ronaldo ya bi sahun Lionel Messi wajen zama mutum na biyu da zai buga wasa a karo na shida na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, inda zai fito a karawar da za a yi tsakanin Portugal da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a yau Laraba. Ronaldo ya yi wasa 23 a matakai daban-daban na duniya tun gasar 2006 a Jamus. Zai kuma iya zama mutum na farko da zai ci ƙwallo a wasannin ƙwallon ƙafa na duniya guda shida. Kaftin ɗin na Portugal zai taka leda a wasa na 229, inda kawo yanzu ya ci ƙwallaye 143 dukkaninsu a matakin wato ƙasa matakin gasa ta duniya. Zakaran Argentina Messi ya buga wasannin cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya guda 27, inda ya fara wasa tun shekaru 20 da suka wuce. Ya ci ƙwallo ta bajinta hat-trick a karawar da suka yi da Algeria a jiya Talata. A yanzu ya zira ƙwallaye daidai da ɗan wasan Jamus Miroslav Klose da ƙwallaye 16. To, ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Abdullahi Tanko Bala kenan da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau za ku ji yadda ƙungiyar Save the Children ta ce mutane fiye da miliyan 161 a Najeriya na ci gaba da amfani da gurbataccen ruwan sha, lamarin da ke jefa rayuwar yara miliyan 10 cikin haɗari. Akwai shirin taɓa kalashi da kuma ruwa da raya ƙasa. To amma bari fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. Yayin da ya rage kwanaki 2 ƙasashen Amurka da Iran su rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da za ta tabbatar da sulhun dindindin na dakatar da yaƙin da suka gwabza na tsawon makonni 15. Yanzu haka Iran ta yi barazanar ƙauracewa taron rattaba hannun na ranar Juma'a, sakamakon keta yarjejeniya da Isra'ila ke ci gaba da yi.
Wakilinmu na Gabas ta Tsakiya da ma ƙasashen Laraba, Mahmud Ya Azari, ya aiko mana da cikakken rahoton daga birnin Alkahiran Masar.
Duk da cewa ɓangarori biyun sun rattaba hannu kan daftarin yarjejeniyar fahimtar junar daga nesa ta hanyar yanar gizo, sai dai ga dukkan alamu rattaba hannu kan ta keke da keke da ake shirin yi a jibi ranar Juma'a a birnin Geneva na ƙasar Switzerland kan iya tafiya a ruwa, bayan da ƙasar ta Iran ta yi barazanar ƙauracewa taron muddin Amurkan bata taka wa Isra'ila birki a ci gaba da keta yarjejeniyar da take yi ba ta hanyar ci gaba da kai hare-harenta kan ƙasar Labanan, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Abbas Araghchi ke faɗi.
خاتمه جنگ در لبنان.
Ya ce kawo ƙarshen farmakin da Isra'ila ke kai wa ƙasar Labanan babban jigo ne na kammaluwar daftarin wannan yarjejeniyar da za mu rattaba hannu kanta. Babu kuma ta yadda za mu yi mu rattaba hannu kanta a Geneva muddin bata gama kammaluwa ba.
مشمول خاتمه اشغال هم می شود.
Tuni dai ita ma rundunar juyin juya halin ƙasar ta Iran ta sha alwashin rama kura aniyarta kan hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa kan ƙasar ta Labanan. Hare-haren da ajiya ma suka kai ga halaka mutane huɗu a kudancin birnin Beirut. A wata sanarwa da ofishin Khatamul Anbiya da ke lura da harkokin yaƙin rundunar ya fitar, ya bayyana cewa rundunar juyin juya halin ta musulunci za ta kai wa Isra'ila hare-haren ramuwar gayya ba tare da la'akari da batun tattaunawar da ake na rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Iran da Amurka ba. Tun da aka fara batun rattaba hannu kan daftarin wannan yarjejeniyar fahimtar junar, aka jiyo Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya zargi shugaban Amurka Trump da yi masa rufa-rufa kan abin da daftarin yarjejeniyar ya kunsa, ya fito ƙarar ya ce ba da shi ba, wai guda a makabarta.
הנשיא טראמפ ואני מכירים אחד את השני הרבה שנים.
Ya ce ni shugaban Isra'ila ne, shi kuma shugaban Amurka. Kamar yadda yake ta ƙoƙarin kare muradun Amurka, haka ni ma nake ta ƙoƙarin kare muradun Isra'ila. A wannan karan, ƙoƙarin da nake na kare muradun Isra'ila zai sanya ni na hannun riga da shi.
שאנחנו רואים פחות עין בעין.
Netanyahu dai, wanda yake shan suka daga 'yan adawa a ƙasarsa waɗanda suke siffanta shi da ɗan amshin shatan shugaba Trump, na son nuna wa 'yan ƙasarsa cewa shi mai cin gashin kansa ne wajen yanke shawarwarin da suka shafi ƙasarsa. To sai dai matakin da ya ɗauka a zahiri na yin kafar ungulu ga yunkurin da Amurka take na rattaba hannu kan yarjejeniyar sulhu da ita ya yi matuƙar tunzura shugaba Trump ɗin na Amurka, wanda har ta kai shi da siffanta shi da wani mara hankali, yana mai gargaɗin Isra'ilan kan irin halin ni'yasin da za ta tsinci kanta cikinsa muddin ta bari Amurkan ta yaye mata baya.
Without me, there would be no Israel.
Ya ce ba don ni ba da yanzu babu ƙasar Isra'ila, domin babu shugaban Amurkan da ya mata irin gatar da na yi mata. Na da kyakkyawar alaƙa da Netanyahu, amma ya kamata shi ma ya sauke alhakin da ya rataya a wuyansa. Ban ji daɗin irin abin da yake a Labanan na kisan mutane haka barkatai ba. Ya kamata ya san cewa a yaƙin da yake da Iran, ba don sa hannun Amurka ba da tuni an yi raga-raga da ƙasarsa.
But Israel would have been blown up a long time ago had I not gotten involved.
To sai dai duk da wannan zazzafa caccakar da Trump ɗin ya yi wa Isra'ila da majagororinta, to sai dai babu wani matakin da ya ɗauka na haƙiƙa don tirsasa mata mutunta wannan yarjejeniyar, lamarin da ya sanya fargabar wargajewarta ke ƙaruwa tun ma ba a gama rattaba hannu kanta ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Ta wannan yarjejeniya da aka cimma ta samu karbuwa a duniya, sai da wasu masana diflomasiyya, ciki da tsohon jakadan Najeriya a Iran, Ambasada Abubakar Cika, na da ra'ayin cewa ruwa ne karewa ɗan kada. Don haka babu wata mafita ga shugaban Amurka Donald Trump face miƙa wuya ga zaman lafiya, tunda yaƙin bai zo masa da nasarar da ya so ba.
Ya ga ƙawaye ne sun dare mai sun bi ne wajen ya yaƙi Iran. Kuma in ba ka mance ba, ka san tun shekaran jiya har zuwa yau ana nan ana meeting na G7. Don haka kaga wata albishir ce yadda shi, saboda duk 'yan G7 ɗin babu wanda ya goyi baya na yaƙi Iran. Sannan yanzu sun yi kowa samun matsala da wahala game da ainihin yaƙin nan wanda shi Donald Trump ɗin shi ya jawo shi. Har dai da ya zan su Iran ɗin sun ka taushe Hormuz, wanda ya zan wani wuri ne inda energy na duniya na ya karta, wanda ya zan ba mu kanmu Afirka ba. Yammacin duniya sun fi kowa samun matsala da wahala Game da wannan yaƙi wanda an kai tsakanin Iran ɗin da Amerika da Isra'ila. Ni na ji daɗin wannan sulhu wanda an kai, amma su sani sulhun nan ba zai yi ba tasiri ba idan Isra'ila ta ci gaba da kai ma Palestinian ko kuma Hezbollah hari.
Ambasada, wani hange kake da shi na ganin tabbacin wani yarjejeniya, la'akari da cewa waccan ta tsohon shugaban Amurka Obama da ta wargaje, kuma a lokacin ma shi kansa Firaministan Isra'ila yana yawan caccakar shugaba Obama a lokacin, amma yanzu ya kasa caccakar shugaba Trump? Me kake ganin ya janyo haka?
Cikin shugaban ƙasa ce wanda Amerika ta yi wanda bai son zama lafiya babu kamar Trump. Kaga dai abin da ya ma Venezuela, sai da ya faɗa da Canada, ya faɗa da Mexico, sannan ya faɗa da Scandinavian country a kan Norway, sannan da kuma China. Ga daidai da parliament ne na ƙasa ta cikin faɗa yake da su shi. Don haka shi kuma Netanyahu babu mutum wanda ya kaso kamar shugaba Trump, wanda ya zan ke da aƙida ya za a yi a kawo rashin zama lafiya cikin Gabas ta Tsakiya. In ka diba Obama, mutum ne wanda ke son a kawo zama lafiya, wanda ya zan shi ya yi advocating na cewa a yi two state solution, a yi ƙasa biyu, wanda ya zan Isra'ila tana nan daban, su kuma Palestine tana nan daban. Wanda ya zan duk duniya kowa ya na'am da wannan abin. Amma tun zuwa ta ya kike wannan magana, bai ma son a yi magana wanda ya zaɓi bisa da yanzu.
To amma ƙasashen duniya da dama na zargin Iran da rura wutar rikicin 'yan tawayen Huti na Yemen da kuma Hezbollah wajen samar musu da makamai. Ta ina Iran za ta wanke kanta ta wannan ɓangare?
Wato abin da ke son a gane, ita dai Iran dai ƙasa ce wadda ya zama malamai ke jagoranci ta. Wanda ya zan kuma Shi'a tana cikin wani foreign policy nasu. Su waɗannan Houthis da Hezbollah ƙwarai suke jin maganar su. Don haka duk wanda ya taba su ya taba Iran, duk wanda ya taba Iran ya taba su. Don haka ba wai maganar zargi ne ba, Iran ba ta taba cewa ba ta da Houthis take ba, ba ta taba cewa ba ta da Hezbollah take ba. Ita yanzu Isra'ila, kayakin yaƙi waɗanda Amerika ka bata, ai an bata su ba don ɗaya kare kanta ba, don ta ɗora kai ma ƙasashen irin Iran farmaki. Ai idan ainihin Amerika tana son ta kawo ƙarshen wannan abin, ta tsagaye ta ba Isra'ila kayan yaƙi. Za a ga duk sansanin sojojin da aka kawo wa Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, Qatar da UAE. Babu inda Amerika ba ta sansanin yaƙi wurin nan, kuma ainihin sojoji ne da kayan yaƙi annan suna ajewa, ba wai saboda komi ba, wai ba don su kare waɗannan ƙasashe ba, a don su ma Iran.
Za a iya cewa misali yarjejeniyar nan za ta zauna daram la'akari da goyon bayan da ta samu na ƙasashen duniya, musamman ƙasashen yamma?
Wallahi tallahi, matsawar Trump yana nan, ka ba wannan yarjejeniya ɗan kwanaki, za a ga cewa sun kai mai Iran hari. Duk wanda ya kai mata hari sai ta rama.
Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a ƙasashen Iran, Kazakhstan da Armenia da kuma Azerbaijan. Ƙarshen jigon rahotannin mu kenan na wannan maraice. Sa'o'i kalilan bayan kisan wasu jami'an tsaro da ke aiki a cibiyar horar da jami'an gwamnatin Najeriya sanin makamar aiki da kuma harkokin mulki ta garin Kuru, wato NIPSS, a jihar Filato. Wasu 'yan bindiga sun sake kashe mutane biyar a ƙauyen Gero kusa da cibiyar ta NIPSS. Wannan yanayi dai ya ƙara jefa fargaba da zulumi a zukatan jama'a da ma jami'an gwamnatin da ke karɓar horo a wannan cibiya. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Jos, Abdullahi Maido Kurgui.
Wannan dai shine karon farko da aka fuskanci hari na 'yan bindiga a cibiyar da ke horar da jami'an gwamnatin Najeriya NIPSS da ke Kuru, a cewar jami'an cibiyar, inda kuma rahotanni ke cewar harin ya sanadiyar mutuwar jami'an tsaro uku, sojoji biyu tare da 'yan sanda guda. Kuma sa'o'i kalilan bayan harin, wasu 'yan bindiga sun kutsa ƙauyen Gero da ke gundumar Gel cikin ƙaramar hukumar Jos ta Kudu kusa da wannan cibiya ta NIPSS, inda suka kashe mutane biyar nan take. A ganawa da manema labarai a Jos, babban jami'in hulɗa da jama'a na cibiyar ta Kuru, Samuel Osime, ya tabbatar da aukuwar lamarin, kana ya ƙarin haske kan hali da ake ciki.
We are restricting movement in and out.
Yana cewar mun ɗauki matakai na takaita zirga-zirgar jama'a a ciki da wajen cibiyar ta NIPSS, kuma an turo mana ƙarin jami'an tsaro sun kewaye cibiyar baki ɗayanta don tabbatar da tsaro. Dama tun farko wasu 'yan bindiga ne suka yi ƙoƙarin kutsawa cibiyar, amma ba su yi nasara ba bayan sun yi artabu da jami'an tsaro. Kuma ya zuwa yanzu ina baiwa jama'a tabbaci cewa Mun rigaya mun ɗauki matakai na zahiri, yanzu komai na tafiya daidai. Mahalarta kwas ɗin na ci gaba da harkokinsu, kazalika ma'aikata na ci gaba da ayyukansu kamar yadda suka saba.
Participants are going about their business, members of staff are going about their business.
To sai dai a cewar masanin tsaro, sufritandan 'yan sanda mai ritaya Abubakar Abdullahi Dashe, ya kamata gwamnatin tarayya ta yi azamar ɗaukar matakai na zahiri a wannan yanki baki ɗayansa, musamman ma don kare rayukan al'ummomi da ke yankin da ma mahalarta kos da ke zuwa wannan cibiya ta Kuru, kasancewar cibiya ce da ke horar da jami'an gwamnati da ma shugabanni da ke zuwa daga ciki da wajen Najeriya.
Ya kamata a ce suna da intelligent network. Aikin tsaro yana son intelligence. To ya kamata da a ce akwai babban police station a gurin da kuma 'yan sanda a wadace.
A gefe guda kuma an shiga zulumi a ƙauyen Gero da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu bayan da wasu mahara suka auka wani waje da matasa ke aikin haƙar ma'adinai, inda suka hallaka matasa biyar. Ko da suke zuwa yanzu babu wata sanarwa daga hukumomin tsaron jihar Filato game da wannan hari na Gero. Amma a wata sanarwa da ya gabatar wa manema labarai a Jos yau da safiya, babban jami'in watsa labarai na ƙungiyar raya ci gaban al'ummar Birom, Rang Tangon, ya ce waɗanda aka kashe a wannan hari na Gero matasa ne kuma 'yan kabila guda ne, wato kabilar Birom. To ko shin me yasa aka kasa shawo kan wannan matsala ta tsaro a jihar Filato wanda yanzu haka ke ɗaukan wani sabon salo? Mr. Emmanuel Dama wani ɗan asalin jihar Filato ne.
Rashin shugabanci da sarakunan da su mai anguwa da su ardos din, wallahi mun zoma tare da Fulani da daɗewa ya fi ma shekara 100. Yayanmu, yanwanmu, kamar ni da na nake maka magana na ko yaran kaɗai na guda uku suna kiwo a Fulani. Kowane shekara ɗaya za ba bana ɗaya, bana biyu. So ina aka samu wannan? Duk yan siyasan nan da suka kawo mana damuwan nan. Amma har yanzu idan za su gyara fa, za su iya gyara. A zona ga mai anguwa, ga sarakuna, ga su ardos, menene damuwan mu? Sai mu zo na mu koma kamar yadda muke sun da manyan mu da yan siyasa ba su faɗa jirin ba su son su haɗa kai don a samu zaman lafiya.
Zuwa yanzu dai an jibge jami'an tsaro tattare da makamai a harabar cibiyar ta NIPSS da ke Kuru da ma wasu wurare da ake fama da matsalolin tsaro a wannan karamar hukuma ta Jos ta Kudu. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To daga matsalar tsaro sai ta siyasa a tarayyar Najeriya, inda rikicin cikin gida ya mamaye jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, wadda ta rabu gida biyu kuma kowane ɓangare tsaye da ɗan takarar gwamna tare da ikirarin cewa su ne halastattun 'yan jam'iyyar. Wakilin Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana da rahoto a kai.
'Yan jam'iyyar PDP na jihar Sokoto da suka dare gida biyu, akwai 'yan ɓangaren tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal da ya bari cikin jam'iyyar, waɗanda su ma ne ke cewa su ne asalin 'ya'yan jam'iyyar PDP ta Sokoto. Sannan akwai 'yan ɓangaren ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, waɗanda su ma suna cewa su ne ainihin sahihan 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke da rijista a jihar Sokoto. Buhari Shaksidi Attahiru shine mai magana da yawan jam'iyyar PDP da ake dangantawa da ɓangaren Wike.
Amma ya za a yi a ce kai dan PDP ne, amma a duk lokacin da ake taron PDP da kai ake yi, a duk lokacin kuma da aka zo taron ADC kuma da kai ake yi? Saboda haka ai wannan ya nuna cewa lalle lalle su suna cikin PDP ne, sun tsaya cikin PDP ne domin su cimma wata manufa ta ganin cewa sun tarwatsa PDP, saboda bakin cikin cewa jam'iyyar da suka shiga ta ADC sun tabbatar da cewa jam'iyya ce wadda take da matsaloli.
Ku zargi kuke na suna zuwa jam'iyyar ADC?
Mun san cewa suna cikin jam'iyyar. Ai na baka wani misali cewa mai magana da yawunsu ya saki takarda cewa tabbas cewa ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar ADC, sannan kuma ya sake dawa yana bayanin shi dan jam'iyyar PDP ne.
Ko da yake a lokacin da nake hada wannan rahoton na tuntuɓi mai magana da yawan jam'iyyar PDP wadda Aminu Waziri Tambuwal ya bari, Hassan Sahabi Sayin Nawal, ya ce ba a bashi umarnin yin magana da ni ba a hukumance. Ko da yake ɗaya daga cikin ɓangaren 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke biyayya ga Aminu Waziri Tambuwal kafin ficewarsa, Nasiru Goronyo, ya bayyana cewa.
To ni gaskiya ban ma ga wani rikici da akwai ba, ni ban san wasu 'yan jam'iyyar PDP ba 'yan la jam'iyyar gehen Bello Ali Goronyo nan jihar Sokoto. Saboda waɗanga da cewa suna PDP sun zo zaɓen mu, da su an kai zaɓen mu, da su an kai duk abin da an kai na zaɓuɓɓukan mu, da su an kai har zaɓe sun yi. To ban san wani dalili zai cewa kuma su dawo su ce wai babu mu ba su akwai, to da wace hujja?
Sai dai masana da masu sharhi akan siyasa na alakanta wannan takaddama ta jam'iyyar PDP ta Sokoto da Tambuwal da ya fice ya bar yaransa da su riƙe jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki da kuma ɓangaren sakataren tsare-tsare na ƙasa Umar Bature da suke biyayya ga Wike. Farfesa Yahaya Tanko Baba masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Dan Fodiyo kuma da ke da wannan tunani.
Za mu iya cewa wannan baraka ta dare wannan jam'iyya gida biyu Kuma ta farraka magoya bayanta, kuma wannan zamu iya cewa ya riga ya dushe armashi da kuma kwarjinin wannan jam'iyya da kuma goyon bayan da take da shi ga al'umma, ganin cewa kowane ɓangare yana ikirarin cewa shine ke da halasci na ci gaba da jagorancin al'amuran jam'iyya.